Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. In Allah ya yarda, this coming Sunday, December 31st, 2017, in an buga 3:30 p.m. Eastern USA time, 8:30 p.m. GMT, agogon Najeriya kuma ƙarfe 9:30 na dare, debate tsakanin bayin Allah guda biyu. Sheikh Faruk wanda ke base daga New York City da kuma Sheikh Taufik Abdurrahman Kaluse wanda ke base daga Kumasi, Ghana, za su zo su engage kan topic zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wa ke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su wa ke promote wannan agenda? Su wa suka mai da zagin sahabban nan gujiya na ci? Ahlus Sunna wal Jama'a da Shi'a suna point fingers at each other. Yanzu muna so a buɗe littattafan, a kawo muna dalilai da hujjoji mu gane su wa ke champion wannan agenda. Sheikh Tawfik da Sheikh Faruk suna nan tare da mu, su muna magana na mintoci 5-5. Ya so ranar Lahadi sun zo muna da cikakken bayani. Ba da bacin lokaci ba, Sheikh Faruk, muna ce maka salamu alaikum, kuma ka doki abin magana, ka ba mu 5 minutes naka, wato guntun bayani gabanin mu zo mu yi cikakken debating nan. A duniya ana sauraron ka on Kibla FM. 5 minutes. Bismillah, Sheikh.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، حبيب الله وطبيب نفوسنا ودوائها وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الدائمة على أعدائهم جميعا ومنكر فضائلهم من الآن إلى قيام الساعة يوم الدين. أما بعد. Na'am, yan uwa musulmin duniya baki ɗaya, ni ne kanin nan naku, ɗanku, almajirinku mai suna Faruk, ina idar da gaisuwa na ta musulunci, ina ce muku salamullahi alaikum. To yau kuma Allah ya sake hada mu kan wannan farfajiya mai albarka mai suna Kibla FM, dangane da wato zaman shirin da za mu yi nan zuwa wato ranar Lahadi insha Allah, game da wato zagin sahabbai. Shin yan Shi'a ke zagin sahabbai ko kuwa ba su zagin sahabbai? Ko kuwa a'a, shin yan salafiya Wahabiyawa su ke zagin sahabbai ko ba su zagin sahabbai? To alhamdulillahi, insha Allah ranar Lahadi za mu yi isbati. Mu babu wani abin da ake ce ma zagi cikin sha'anin Shi'anci. Mu ba mu yadda da zagi ba. Wanda ma ba musulmi ba ma ba mu yadda a zage shi ba. Ba wani abin da ake ce ma zagi cikin Shi'anci. Amma idan wani sahabi ya aikata wani aiki da ba daidai ba, akwai hanya a faɗi aikin da ya aikata. Amma a zage shakhsiyan wannan sahabi, ba wannan cikin sha'anin Shi'anci, kamar yadda za mu zo mu tabbatar da dalilai kan wannan. To amma yan uwayenmu wayanda ake suke kiran kawunansu Ahlus Sunna wal Jama'a, shin su ma akwai zagi tare da su ko ba zagi tare da su? Wannan kuma za mu tabbatar insha Allah. Dukkan wani tuhuman da suke tuhumar mu cewa muna zagin sahabbai, za ka ga ire-iren wa'annan da mafi da fiya ga wa'annan ma cikin littattafansu da su ma suke zagin sahabbai, suke zagin yan gidan manzon Allah. Kai, cikin manyan malumansu wani ma wai sahabbai za ka samu akwai mazinata ciki, kuma gaskiya ruwayoyi sun zo da ruwayoyi cikin littattafansu kan tabbatar akwai mazinata cikin sahabbai, akwai mashayan giya cikin sahabbai. Zina bi ihsanin wa zinan bi gairi ihsan. Zina wato da aure da zina ba tare da aure ba, duka cikin sahabbai, in ji manyan malumansu. Kuma manyan malumansu guda guda akwai waɗanda suka zage Imamu Ali, suka nuna cewa shi ba mutum ne wanda yake na gari ba, ya zo ya zub da jinanin musulmai, ya wahalar da musulmai da mata da yara da sauransu, ya dinga wahalar da su. Haka ma Imamu Hassan da Hussein suka biyo gurabunsu, suka ta wahalar da su. Cikin manyan malumansu suka ce Nana Fatima munafuka, gairu mubashir, kuma za mu tabbatar da wannan. Sai sa idan mutum kana tuhumar wasu da cewa su Suna zagin sahabbai, bai kamata a samu koda zagi ɗaya cikin littafinka ba. In dai akwai zagi ɗaya cikin littafinka, to ya kamata ka soma deal da naka gabanin ka shigo cikin littattafan wasu. Yasa ba za mu so mu sawaitar da zancen mu ba, akwai zatuttukan da za mu yi cikin wanga munazaran da za mu yi ranar Lad, wato debate da za mu yi insha Allahu. Kuma dukkan mutane sun fahimci abin da ke gudana, sun gano cewa da ake yi Shiyawa na zagin sahabbai nan, a duk politics ne wannan, duk politics ne, propaganda ne ake yi, amma ba wai abin gaskiya ba ne. Don abubuwan da za a samu cikin littattafan Shi'a wannan, akan iya samun wayannan cikin littattafan Sunnawa da ya fi wayannan ma yawa. Yasa inda za mu takaitar da zancen mu kenan, har insha Allah ranar Ladi ya kai mutane su ji abin da za mu faɗi insha Allah rabbi. Yasa nan za mu sayar da zance mu, muna ce muku wa akhiru da'awana anil hamdi lillahi rabbil alamin.
Masha Allah, mun gode Sheikh Faruk, Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu za mu bari Sheikh Tawfik Abdurrahman Kalusi na Kumashi Ghana, shi kuma yi muna magana na 5 minutes. In aka ce zagin sahabbai, mutanen Shiya, wai ku kuka soma, yan Ahli Sunna wal Jama'a, wai yana cikin littattafanku, kuka promote wannan zagin sahabban nan, ka kuma ka ce sam ku kuke kiyaye mutuncin sahabban, ka ce ku zagin sahabbai ba shi cikin territorinku, ba shi cikin aikin da kuke yin cikin akidanku, ka ce ba shi ciki. Wanga suka ce wai ku kuka soma. Ina son ka kuma ka muna magana na mintoci 5, Sheikh Tawfik, ya so ranar Lahadi ka zo muna da cikakken bayani, da yake wannan topic yana da very important kuma extremely sensitive, da yake bayan Allah da yawa in suka samu disagreement duka wanga zagin sahabbai nan, Sheikh gan kamar yana cikin front row nan abin da ke kawo tension. Shi sa Sheikh Tawfik, duniya ana sauraron ka, bamu na mintoci 5 ranar Lahadi a zo muna da cikakken dalilai da kuma hujja on Kibla FM. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لي إلا ما علمتني إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Babu shakka, Brother Fuad, kamar yadda ka nema, yanda al'amarin yake shine tsakanin ahli sunna wal jama'a da kuma 'yan shi'ar Rafida akwai matuƙar abin nan matsala a tsakaninmu, kuma matsalar mu ya shafi asalin addini ne, ba ɓangare ba ne cikin ɓangarorin addini. Yana daga cikin asalin addini wanda 'yan shi'a sun kafa akidarsu a kai, wanda ba shi ne akidar 'yan ahli sunnati wal jama'a ba, shine zagin sahabban na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gabanin haka, ahli sunna duk duniya, in ka ce ahli sunna, wanda kake nufi shine Annabi Muhammad, saboda ahli sunna sananne ne, ba mu da wani jagora kai tsaye sai annabin sira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma abinda muke yi wa hidima, muke bautar Allah a kansa, shine abin da ya zo cikin Kur'ani da kuma ingantacciyar sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ahli sunna faɗar cewa muna zagin sahabbai, wannan magana ba gaskiya ba ne. Kuma ba za ka taɓa kawo audio na jiya ko yau ko video na jiya ko yau wanda za ka ce gashi nan clip ne ahli sunna suna zagin ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Kuma ba za ka je cikin littafin ahli sunna wanda yake littafin gaske ana danganta shi ne ga ɗaya daga cikin malumman ahli sunna, ya zamo a ce wannan littafin nan wani daga cikin malumman ahli sunna ya zagi sahabbai ciki, baka gani. Saboda akidar ahli sunna shine ba za mu zagi sahabbai ba, kuma ba mu zagin sahabbai. Rigiman da ya faru tsakanin sahabbai tun kan ma'arakatu saffain au ma'arakatul jamal, duk baki ɗaya ahli sunna abin manhajinsu shine mutum ya kame daga barin kusawa da shishigi cikin abin da ya faru sahabbai na rigima. Ku yi kawaici, kar ku yi magana a kan shi, kar ku comment, kar ku ce komar.
Wannan shine akidan mu, shine kuma akidan ahli sunna na jiya da na yau baki ɗaya. To amma wanda an ka san su tun jiya da yau, kai akidar tasu ma sun kafa ta ne akan cin mutuncin sahabbai, su ne 'yan Shi'a Arrafida. Kuma wannan tsananne ne a wurin kowa. Kuma da ce 'yan Shi'a ba su zagi ɗaya daga cikin sahabin Annabi Muhammad ba, to da yanzu ba su Shi'a ma a duniya. Kasancewan Shi'a abinda sun kafi shahara shine zagin sahabbai. Misali don a gane, ya zo cikin littafin ɗaya daga cikin manya-manyan malummansu, Al'anwar Aljazairiya, mujalladi na 2, safha na page kenan, page na 278, ga abinda sun ka faɗa. Wanda ya faɗi wannan kuma a Sayyid Ni'matullahi Aljazairi, ga abin da ya ce: inna la najtami'u ma'ahum, mu ba mu haɗuwa tare da ahli sunna, ba mu haɗuwa da su a wurin Allah ɗaya, ba mu haɗuwa da su a wurin annabi ɗaya, ba mu haɗuwa da su a wurin imamu ɗaya. Saboda kawai abin da ya sa mu da su ba mu haɗuwa, saboda sun ce Ubangijinsu wanda manzon Allah shine annabinsa da kuma khalifan su shine alifansu shine Abubakar, wannan ya sa mu ba shine Ubangijinmu ba, ba shine annabinmu ba, kuma ba Abubakar shine khalifanmu ba. Tsakani da Allah, wannan cin mutunci ga Allah da manzon Allah da kuma Abubakar da me ya kama? Kuma duk ɗan Shi'an duniyan ga duka ina kalubalantansu su zo su ce wannan maganan ga ba shi cikin littafin su na Al'anwar An-Nu'maniyya. Sa'annan kuma suna da wani littafi ana kiran shi Rawdatul Kafi, mujalladi na 8, safha page 246, ga abinda sun ka faɗa cewa dukkan sahabban Annabi Muhammad, wannan Imamul Kulaini ya rawaito ta hanyar Abi Ja'far, wai ya ce kanan nasu ahlu riddatin ba'da nabi, dukkan sahabbai ko mutane sun yi ridda, suna nufin mutane anan su ne sahabban Annabi Muhammad, dukkansu sun yi ridda daga barin musulunci, sun fita musulunci, sai dai sahabbai guda uku. Na farko Al-Miqdad ibn al-Aswad, na biyu kuma Salman al-Farisi, na uku kuma Abu Dharr al-Ghifari. Wannan magana yana cikin littafin su mai suna Rawdatul Kafi na al-Imam al-Kulaini, ya rawaito ta hanyar Abi Ja'far. Duk dan Shi'a kuma wannan kalubale ne zuwa gare su. Sa'annan na uku akwai ya zo cikin Nahjul Balaga, littafin da sun ka danganta zuwa ga Ali, wa huwa anhu bari, Ali kuma ba shi ba wannan littafi. Suna yin addu'a, hatta Imamul Khumaini, Ayatullahi Khumaini, yana karanta wannan addu'a cikin sallan asuba kowane rana, yana cewa Allahumma la'an sanamai Quraish, Allah ka tsine wa turaye guda biyu na Qurayshawa, suna nufin Abubakar da Umar, wa jibtaihima wa taghutaihima wa ibnataihima, kuma Allah ka tsine wa ‘'ya'yansu, shine ita ce Aisha da Hafsa. Kuma ina kalubalantar dukkan ɗan Shi'a su zo su ce wannan maganganun nan ba cikin littafin su yake ba, ba cikin littafin su yake ba. Na kawo littafin, na quote maganan su, kuma na kuma kawo safha, page da volume wannan littafi. Kuma wannan shine kaɗan cikin dalilai da yawa da zan kawo in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar Lahadi lafiya. Allah nake roko ya jaye kwanukanmu, ya bar mana numfashinmu, kuma jama'a su saurari saulara mai kyau, saboda wanga debating da zamu yin nan, liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Wannan shine kaɗan da zan faɗa. Abinda na faɗa kaɗan na daidai, Allah ka bani ladan shi, kuma ka ba al'umma duka baki ɗaya lada. Abinda na yi kuskure, ina fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Live on Kibla FM, Sunday, December 31st, 2017 at 3:30 p.m. Eastern USA Time, 8:30 p.m. GMT. Agogon Nigeria kuma karfe 9:30 na dare.